Na yarda da ke, yarda da ni mi soyayya. Wasu sun yi fice a su waɗansu suna baya. Rigar yaƙi na saka ya azan kaya. Burin raina da ni da ke mu zamo ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ubaidu Malik, wallafar Mamuji. Washe gari suna shirin zuwa makaranta, Afiya ta ɗauko zancen Fadima ta faɗa wa Nurin, tana ƙara cewa ina ga zai fi idan ta zo nan ta ga likita. Saboda sam yanda na yi mata tambayoyi da amsoshinta akwai rikitarwa, ban gane komai ba gaskiya. So ina ga ta zo ta ga likita zai fi. Kallon ban san ta yaya ba Nuru ta yi wa Afiya, jikinta a sake ta ce, ban san ta gurin wa zan fara ba. Ta ce ki yi wa Jekadi bayanin komai da abin da kike so, ita za ta isar miki da saƙonki ko ina da komai, sai dai kawai ki ga Fadima an kawo ta. Shiru ta yi, hakanan ta ji wani iri kamar za ta wuce gona da iri idan ta yi hakan, amma kuma ceton yar uwarta ne za ta yi, tunda tana da damar yin hakan za ta yi insha Allah. Juyowa ta yi ta kalli Afiya ta ce, thank you so much, zan yi wa Jekadi magana idan na isa makaranta insha Allah. Suna isa makaranta ta kira Jekadi, sai da ta jira Jekadi ta gama gaisuwarta ta amsa cikin bawa Jekadi nata girman ita ma kafin ta faɗa wa Jekadi buƙatarta ta san a kawo mata ‘yar uwarta Fadima ta zo mata ganin gida. Babu musu Jekadi ta ce an gama insha Allah, zan je yanzu na sanarwa Annati ta sanarwa da Malik, sai a aika gida a taho da ita. Daga nan sai a kawo miki ita har inda kike so. Ko da Jekadi ta isar da saƙon Nuru ga Annati bata Musa ba, ta ce Jekadi ta isarwa da Malik saƙon. Ai kuwa kai tsaye shi ma ta isar da saƙon a waya ta hanyar Mr. Umar, wanda ya ce an ba su dama. Take washe gari aka aika aka taho da Fadima, wadda ta taho ba don iyayensu sun so ba, sai dai saƙon ta hanyar Kalib ya iso musu. Abal ya tabbatarwa da Fadima cewa duk sanda ya ji wani mugun labari ya samu Nuru, ba shi ba ita har abada. Haka ma Ammi kuma haka ta ji ta kuma amince, sai dai ta kudurta a ranta ba za ta yi wa Nuru komai ba ko don kalaman iyayen nasu, sai dai ba za ta dawo ba sai ta samu nata rabon na ingantacciyar rayuwa. Ta taho ta bar Ahmed da mugun mamaki da bakin cikin da ya kai shi shan mugun ƙudurarraka a kanta. Ko zai yi yawo tsirara ba za ta jima ba zai mata aikin da ko wata ba za ta rufa a can ba sai ta dawo. Sai dai kuma wani tunanin daban ya sa shi kiran mahaifinsa da ke cikin amintaccen Nages ya faɗa masa zuwan Fadima, wanda shi ma take ya faɗa wa Nages. Kallon Jekadi Annati ta yi lokacin take miƙa mata saƙon Nuru na wata sabuwar madarar raƙumi da aka yi wa haɗi da sinadarin ƙarin kyan fata da wasu abubuwan. Wannan saƙon Nuru ne da hannunki kullum zaki rinƙa bata tana shan sa har ya ƙare, saboda na yanke shawarar ke ce zaki kai mata ‘yar uwar ta ki zauna a can sai lokacin da ta gama ziyartar ta ku dawo tare, saboda dalilai na kare Malik da iyalansa. Duk da cewa ‘yar uwarta ce, amma ba mu san yaya halayenta suke ba, musamman gashi ziyarar ta zo mana a bazata. Ta ce yadda kika ce Annati haka za a yi. Mikewa ta yi ta fice tana sake miƙa gaisuwarta. Tana fitowa duk da cewa dare ne sosai ta ci tana buƙatar zuwa ta duba lafiyar 'yar amanar ta Nuru, don kuwa tamkar amanar ta na Nuru ta bata, don haka ta nufi ɓangaren kai tsaye. Tun daga nesa ta ga kamar wutar ɓangaren a kashe, take sai abin ya bata mamaki. Ta ɗan dakata tare da dudduba sauran sassan, duk hanyoyin wuta a kunne. Daga can ciki kuwa gyara tsayuwa Yakubu yayi yana kallon Fadima da ke wa tarin dirhamai da ɗanyen zinaren da ya zube a gabanta kallon haramun kamar za ta cinye sa a bakinta. Ya ce yaya za ki iya ko kuwa? Haɗiye wani yawu ta yi tare da danne kwaɗayinta ta kalle shi, tsoronta na bayyanuwa ta ce ba zan iya kisa ba wallahi, saboda ban iya ba, ban taɓa aikatawa ba. Wani kallon kai tsaye ya yi mata yana sake zuba mata wasu akan wa'annan ya ce ba kisa zaki yi ba, zuba masa kawai zaki yi a abin shansa, sauran aikin a nan za mu ƙarasa shi. Idan kika cika wannan aikin akwai alƙawari mai girma na cikar buri da aka yi miki alƙawari daga shugabana. Haka zalika kuma fitar maganar daidai take da bakin rayuwarki. Wani kallon tsoro biyu ta yi masa, kayan cikinta na juyawa saboda duk bala'inta ba ta kai na kashe wani ba. Wani mawai Malik da take ɗan yi wa kanta kwaɗayinsa, duk da ta san da wuya, ita ko ba shi ba burinta dai gidan mulki. Yanzu ta yaya za ta iya kashe shi, kuma aikin ma bata san na ainihin wane ne ba, tunda ya ce mata shugabansa ne bai faɗa mata ko wane ne ba.
Ciro wani kyalle ya miƙa mata tare da cewa, "Wannan ki warware gashin ki, ki ɗaure shi a ciki. So ɗaya kawai ake so ki juye masa duka abin shansa kawai, amma banda abinci. Idan kin zuba, ki yi flushing ɗin ƙyallen." Ya juya ya fice yana cewa, "Sauran bayanin idan an dawo nan za ki sha labari." Fitowa ya yi fuskar rufe da kayan bayi mata ya wuce ba tare da waiwaye ba, ya fice ga baki ɗaya daga gurin. Da mamaki Jekadi ta bi bayan baiwar da ta fito daga ɓangaren. Don haka ta ƙaraso da sauri tana sake duddubawa kafin ta nufo ƙofar kai tsaye ta shiga. Fadima da ta ji motsi ta yi saurin ɓoye dirham ɗin tare da janyo abincinta da bata ci ba gabanta, tare da zaunawa ta gida tare da rufe idanu har Jekadin ta shigo. Da rashin yarda da mamaki Jekadi ke kallon ko'ina kafin ta kalli Fadima kai tsaye ta ce, "Wane ne ya fita yanzu daga nan?" Buɗe idanuwa Fadima ta yi tana ganin Jekadi, ta yi saurin miƙewa tare da risinawa ta ce, "Allah ya taimaki Jekadin Jekadai." Sake maimaita tambayar Jekadi ta yi tana kallon Fadima har lokacin. Cikin girmamawa ta ce, "Abinci ne ta kawo saboda ɗazu ko da aka kawo ba ta jin daɗin cikinta. Shi ne ta ce a maida zuwa anjima a dawo da shi." Kallon tsaf Jekadi ta yi mata kafin ta kalli abincin da aka kawo ɗin. A hankali tana kallon abincin ta kai hannu ta buɗe ta yi masa kallon tsaf. Tare ɗan kai hannu a kaikaice ta ji ɗumin abincin wanda bai da ɗumi ko kaɗan. Ta ɗago ta kalli Fadima kallon tsaf, ta saki wani murmushin bazata da ya sa Fadima ɗan washe baki ita ma ta ce, "Sai da safe, ki huta lafiya." Ta juya ta fice ba tare da ta yi wa Fadima sauyi ba ko alamar komai. Tana fita Fadima ta sauke ajiyar zuciya tare da warware gashinta, ta sake gyara wa ƙullun zama cikin yalwataccen gashin kanta. Ta zaro uwar dukiyar da ta ɓoye tana tunanin inda za ta kai ta kafin ta dawo. Zagaye ta fara yi cikin tsananin tsoro da firgici don ganinta da wannan dirhamin masu tarin yawa za su iya kai ta lahira. Gabaki ɗaya tsoro da tashin hankali take ji, wace masifa ce wannan daga zuwanta ko Paris ɗin bata ƙetara ba. Ta haɗu da wannan bala'in, yanzu idan kuma ta ƙi ya ce a bakin ranta. Ƙarshe ma ya ce idan ta faɗa wa wani a bakin ranta, haka ma idan ta ce za ta tona masa asiri bata san wane ne ya aiko ta ba, ɗan aiken ma fuskarsa rabi a rufe. Babban masifar ma da ta fi su shine idan ta aikata ta yi kisan kai ga wanda ta san ko gunduwa-gunduwan gawar ta kare suka samu ta ci ta yi arziki, to ita kam wani tashin hankali ne wannan. Tana haɗa wani mugun zufa ta ɗaure su waje ɗaya tare da cusawa a cikin kayanta na sawa, ta koma gefe ta zauna. Har lokacin gumi take haɗawa na nemo nambar Ahmed saboda sanin shi kaɗai ne abokin cin mushenta na rayuwa. Yana ganin kiranta ya saki ajiyar zuciya saboda abin da yake jira kenan, don mahaifinsa ya faɗa masa komai. Ɗauka ya yi cike da matsuwa ya ce, "Lafiya da ko kira da wannan tsohon daren?" Wani wahalallen numfashi ta saki cikin ƙasa da murya ta ce, "Ahmed, ina son ganin ka a Giza komai tsanani gobe don Allah." Kallon mahaifinsa ya yi saboda ta ranar iso Giza shi ma saboda wannan tarkon nasu, ya ce, "Saboda me zan zo kiranki? Kin ga kar ki raina min hankali mana." Cikin rawar murya ta ce, "Don Allah Ahmed ka zo, ko kuma idan ba za ka samu zuwa ba ka haɗa ni da mahaifinka, wallahi ina cikin wani mummunan tashin hankali ne." Shiru ta yi tana tuno maganar da ɗan aikin ya faɗa mata ɗazu. Hawayen cikin idonta ne suka gangaro mata, ta sauya zancen da cewa, "Akwai dukiyar Nuru ce a hannuna, ina son baka ka adana min har na dawo, saboda ba zan taɓa ba, bata ma san da ita ba." Washe baki yayi kai tsaye yana cewa, "Ga nan tafa yanzu nan kuwa." Da mamaki ta ce, "Yanzu kuma kana Giza ne dama?" Da sauri ya hau gyaran zancen ya ce, "A'a, ina nufin zan faɗa wa mahaifina zai shigo ya karɓa a sirrance." Bata yarda da shi ba don ta ji gargada a zancen nasa. Amma yanzu tunda tana son kuɓuta daga wannan, sai ta ciro maganin da aka bata ta raba biyu, ta buɗe gaban wata sarƙar daham da ke cikinsu ta saka, da yake ƙarami ne sai kawai ya shige ciki. Ta mai da makullin ta rufe tana cewa, "Idan ta kwaɓe min a can tare za mu je ƙasa, don ga shaida nan na saka a cikin kayan kuma ba za ka taɓa ganowa ba." Washe gari saka yau ta ji don ta rage tashin hankali saboda ta rabu da dukiyar, don haka nan ta ji kamar Jekadi ba ta yarda da ita ba. Ita yanzu ta tabbatar da cewa mutuwa ba abin wasa ba ce, tunda ta ji ta fara jin kamshin zuwa Giza. Saboda jiya har zuwa yanzu cikin matsanancin tashin hankali take jin kanta gabaki ɗaya, kusan rabin zumuɗin tafiyar ya barta, tsoro da shakkun abin da zai iya faruwa gaba shine yafi komai cika ta yanzu. Gefe ɗaya kuma ga su Abal tana isa suka ji wani abin ya faru, a yanda ta san Abal ɗinsu da kansa zai iya ba da shaidar komai ya faru ita ce. Gyaran muryar Jekadi ne ya dawo da ita daga zarfin tunanin da ta shiga.
Ta ɗago ta kalle ta, jiki duk a mace, ta ɗan rusuna ta gaida ta. Jakadi ta amsa cikin sakewa ta ce, "Bismillah, za mu wuce insha Allah." Janyo jakarta ta yi suka fito, daga nan har ɓangaren Annati aka fara kaita, ta gaida ta cikin tsananin girmamawa. Cikin tsananin girmamawa da tsarguwa kafin suka fito. Bayan sun isa gate na biyu da na uku, sai da aka bincike kayan ta tsaf kafin suka fito main gate inda dakarun tsaro suke. Sun fi guda 20 haka suka fice daga Dela Giza zuwa airport. Manyan motocin tsaro guda biyu na bayan su har airport ɗin. Yau tun da safe suka fice dukansu saboda exam da suka fara a yau ɗin. Ga uwa uba ita Nuru tana fama da ciwon mara sama-sama, don idan za ta yi period kusan kowane wata sai ta yi wannan ciwon mara. Ga kuma Imran da kwanakin nan tunaninsa ya kasa barinta, jin cewar ba shi da lafiya sosai, tausayinsa take ji har cikin zuciyarta. Sai dai ta san matuƙar ba Afiya ce za ta je ganinsa ba ta bita ita da shi sai addu'a. Suna fitowa yau saboda sammako suka yi, ita ce gaba tana gyara ɗaurin kanta, shi kuma yana fitowa daga wurin motsa jikinsa. Wasu ƙananan zufa ne suke gangaro masa, suna fifito masa, suna gangarowa daga fatarsa, wanda santsinta ya hana su zama. Ta ɗago ta kalle shi, wata irin mummunar kunya ce ta kama ta. Ta yi saurin sunkuyar da kai ƙasa, bata san lokacin da ta ce "Good morning." Kallo ɗaya ya yi mata daga sama zuwa ƙasa, ya ɗauke kansa ya wuce, kamar bai lura da su ba. Afiya da ke ta san halin daɗin nata sai ta yi gaba saboda sanin jinin mulkin ya motsa a kan su 'ya'yansa. Nuru ma haka nan ta bayan Afiya tana kashe wayarta, suka faɗa mota suka wuce. Sai yamma likis sannan suka dawo. Kai tsaye ɗaki suka nufa, kowa ya yi wanka, ko abincin kirki Nuru bata ci ba. Sallah kawai ta yi, ta janyo laptop ɗinta tare da wasu takardu ta hau karatu. Afiya ma library ta wuce don ita ta fi ganewa karatu a can. Da ƙyar kowannensu ya yi sallar isha'i saboda bacci da gajiya. Suka ɗan sake tattaɓa karatun, bacci ya yi gaba da kowannensu a inda yake. Sai cikin tsakiyar dare su Fadima suka iso, don haka ko cikin main gidan ma ba a bari sun shigo ba saboda Malik na nan. Don haka ɓangaren masu aiki suka sauka akan sai da safe za su shiga cikin gida. Tun da safe su kuma su Nuru suka wuce makaranta saboda jiya bacci bai bar su sun yi karatun ba. Shi yasa ko da safe da su Fadima suka samu shigowa, su Nuru sun wuce, aka sauke ta a ɗakin da ke kusa da na Mam Sara. Na je Kadima yana gefen nata, sai ya zamana sun sanya ɗakin ta a tsakiya. Kallon aljannar duniyar take yi, hawaye na sulalo mata. A fili ta ce, "Wannan wace irin masifa ce take bibiya ta? Ahmed, kai ne ka cutar da rayuwata, wannan rabon ya subuce min." Kallon ɗakin da aka sauke ta ta yi, wanda aka kira da na saukar baƙi, wanda ta san har abada kila ko a mafarki ba za ta sami irinsa ba, matuƙar ba aikin da aka bata ta yi ba, wanda suka yi mata alƙawarin cikar buri. Shafa kanta ta yi, ta ji maganin na ciki. Ta sauke ajiyar zuciya tana bawa kanta ƙwarin gwiwar aikatawa. Da wannan tunanin ta yi ni tana kallon kanta a madubi, saboda ko tsaron da ke nan gidan ba ƙarami ba ne. Tsaf za ta yi ta bakin ranta ba duniyar ba har lahirar, don haka dole ne sai da taka tsantsan. Da yamma suna dawowa, Farhat ta fara tarban su da gudu. Ta yi musu oyoyo tana sanar da su isowar Fadima, wanda ya sa Nuru sakin wani ƙayataccen murmushi tana ɗan wartsakewa daga gajiyarta, ta ƙarasa cikin farin ciki. Jekadi ce ta fara fitowa, ta rusuna cikin girmamawa ta ce, "Barka da dawowa ikon Malik na Giza." Da murmushi ta matso tare da girmamawa ita ma ta ce, "Allah ya ƙara wa Jekadi matsayi, kun iso lafiya, ya kuka baro Annati?" Murmushin ganinta cikin sabon sauyi Jekadi ta yi saboda lura da kamar ta ƙara ɗan sakewa fiye da da, ta ce, "Annati na miƙo gaisuwar ta gare ki da sauran iyalan Malik baki ɗaya." Ta ce, "Muna amsawa," tana kallon ƙofar da Fadima ta fito, fes har ta yi wanka, ta sanya doguwar riga mai faɗi sosai. Ta ƙarasa da ɗan sauri suka rungume juna suna yare, tana tambayar sa Abal, Ammi da kuma Maryam. Ta ce duk suna lafiya, tana yi wa Afiya barka da dawowa cikin 'yar girmamawa. Tare da Fadiman suka ƙarasa ɗakinsu suna ta yare, wanda ya sa Afiya ke ta bin su da murmushin burge ta da suka yi, musamman Nuru da take nuna kulawa ga 'yar uwarta. Sai ta ji Nurin ta sake shiga ranta sosai. Ta ce, "Baby, I'm jealous fa." Murmushi Nuru ta yi ta ce, "Kar ki damu, ita fa tafiya za ta yi ta bar miki Nuru." Fadima da bata san me suka ce ba, farko sai bin su take yi da ido, kishin su na sake cika ta, musamman Nuru da take tuna asalinta. Wanka suka yi, kowa ya shirya cikin ƙananan kayan shan iska, suka baje karatu kuma suna hira da Fadima a lokaci guda.
Har dare tana ɗakin suna hirar gida da na ciwonta, wanda take ce musu babu laifi, tana ji kamar ta fara jin sauƙi saboda wani magani da Abal ya bata. Sai dare sosai Nuru ta raka ta har ɗakinta, suka zauna suka dasa sabuwar hirar zancen gida, wanda duk ya sa Nuru ta dawo da kewar gida da iyayenta kuma. Ita kuwa Fadima satar kallon tsadaddun kayan baccin da ke jikinta take yi, wanda ita ma an haɗo ta da ɗaya na sawar yau, amma sai take ganin kamar na Nurin sun fi kyau da tsada, wanda bata san cewa kyawun a jikin Nurin bane. Sai bayan ƙarfe 12 ta fito daga ɗakin ta koma nasu, ta kwanta tana jin farin cikin saduwa da 'yar uwarta. Washe gari ma sammako suka yi, sai yamma suka dawo. Zuwa lokacin Farhat ta ɗan fara sabawa da Fadima da ke ƙoƙarin zama kamar yarinya, ita ma tana taya Farhat ɗin wasa. Ita dai Jekadi idanuwanta na buɗe kyam akan komai da ke wakana a gidan. Kwata-kwata su Nuru ba sa zama saboda jarabawa. Shi yasa kwata-kwata ma ba su ɗauko maganar ciwon Fadima ba, bari suka yi sai sun gama exam sun samu lokacin kansu isasshe tukunna. Ita ma Fadima bata damu ba, dan so take yi kada ma su gama exam ɗin da wuri, dan kada a tado maganar ta samu ta aikata aikinta ta tattara ta koma, don ita nan ko gurin zama bata gani ba, don har yau da take batun cike sati 2 da zuwa bata saka Malik a idanta ba, don haka gwara kawai ta yi wannan aikin ta koma can giza, kila nata rabon a can yake tunda an mata alƙawari. Yau ma kamar koyaushe yau gidan babu kowa sai masu aiki sai ita, sai su Jekadi da Mam Sara da take wa laƙabi da tsofin Najadu. Duk wata damar aikata aikinta bata samu ba. Tsanani da tsaron da ake baiwa abinci yayi yawa, shi yasa komai ya fara cakuɗe mata, musamman da ta ji Jekadi ta fara kyankyasa zancen komawarsu tunda sun yi sati 2 cikin na uku. Gashi ta ma rasa zaman asara da take yi idan ta koma babu wani sakamako. Yau da wuri Nuru ta dawo saboda saura ɗaya ta gama exam ɗinta. Haka ma yau ɗaya ta yi, don haka cikin walwala da gajiya take. Gashi tana son bawa Fadima lokaci su fita yawo, ta kai ta ga gari da yin 'yan siye-siye, duk da cewa kusan sau biyu suna fita da Afiya da ta samu interval na kwana 2. Wanka ta yau ta fito sanye da doguwar riga, suka ci abinci cikin nishaɗi da walwala, har aka yi magariba suka shige ciki. A can ne suka yi sallah a ɗakin su, suna sake yin hira. Daga nan Nuru ta ɗauko maganar ciwon Fadima. Kafin ta bata amsa ta ɗauko wani zancen, da haka suka kamo wani zancen har lokacin bacci yayi suka kwanta. Washe gari Nuru ba ta da exam, don haka suka shirya suka fita yawon shopping ita da Fadima da Farhat, sai Jekadi da take bayan Nuru ko nan da can, wanda ya sa Nurun fara ɗan tsarguwa, amma saboda ƙaunarta da Jekadin bata nuna ba. Sai ma siyayya da aka yi wa kowa suka dawo gida da yamma likis, kowa ɗaki ya nufa ya yi wanka da salloli kafin suka fito cin abincin dare gabaki ɗayansu. Suna gamawa Nuru ta yi ɗaki ta sake yin wanka tare da shirin bacci, ta nufi ɗakin Fadima. Har za ta shiga, Mam Sara ta ƙaraso gurinta tana cewa Malik na buƙatar black lemon tea. Fara shiga ta yi ta nufi kicin tana cewa "Okay Mom Sara, ki taya ni wanke ganyen lemon ɗin, bar na ɗauko kek ɗin da na yi ɗazu da safe." Fadima na jin haka ta fito ta yi kicin ɗin ta hau taya Nura aikin suna ɗan hirarsu. Sai da ta haɗa komai ta fara ɗaukan kek ɗin ta nufi dining, ta bar Fadima a kicin ɗin, ta dawo ta tar da Fadima na taya ta juya tea ɗin. Kafin ta ƙaraso ta karɓa, Jekar ta shigo kicin ɗin. Nuru ta ce, "Yauwa, na gode Fadima, barin ɗauko abu na juye." Juye masa ta yi ta ɗauka ta kai dining ɗin. Daidai fitowarsa ya ƙaraso dining ɗin ya zauna. Ta sulale ta bar gurin saboda kayan da ke jikinta. Ko da ta isa kicin ɗin, Fadima ta koma ɗaki, Jekadi ce kawai a tsaye tana shan ruwa. Bai wani sha da yawa ba saboda yau test ɗin ba wani daɗi, don haka ya miƙe ya haye samansa. Yana wucewa Nuru ta yi ɗaki ita ma bayan ta yi wa Jekadi sai da safe. Sai da Jekadi ta tabbatar kowa ya shige, ta dawo dining room ɗin, ta ɗauki cup ɗin da Malik ya sha tea ta zuba kaɗan a hannunta. Ta shinshina ta ji bata ji wani ƙanshi na daban ba, ta koma kicin ta ɗauko wani kofin ta zuba shayin ta kai bakinta tare da rintse ido ta kurɓi kaɗan. Take ta buɗe idanuwanta tana kallon kofin, gabanta na ɗan faɗuwa, ta sake kurɓar shayin. Take jikinta ya fara sauyawa da yanayi kamar na zafi-zafi, ƙaiƙayi ƙaiƙayi. Ta yi kicin da sauri ta adana shayin ta fito. Zuwa lokacin ta fara jin kamar ana hura wuta mai zafi a cikin jikinta. Ta nufi hanyar ɗakin su Nuru da ƙyar tana dafe cikinta. Ta isa ƙofar ɗakin ta yi knocking sau biyar a jere. Nuru da ke ƙoƙarin rufe laptop ɗinta ta kwanta. Ta kalli ƙofar kafin ta taso saboda kada a tada Afiya da take baccin gajiya. Ganin Jekadi cikin yanayin da ba daidai ba yasa ta fitowa daga ɗakin gabaki ɗaya tana rufewa tare da kallon Jekadin cikin mamaki ta ce, "Jekadi, lafiya kuwa ko baki da lafiya ne?" Girgiza kai ta yi, wani irin mummunan gumi da ya fi kama da ana sheƙa mata ruwan zafi don har tsiyaya take yi. Ta.
Ta buɗe baki da ƙyar a wahalci ta ce, "Malik, ki je ki dubo shi, akwai gubar ƙona jini a cikin shayin da kika bashi." A ruɗe Nuru take kallon bakin Jekadi, kayan cikinta na juyawa tsabar kaɗuwa, ta ce, "Guba, Malik kuma?" Tura ta Jekadi ta tana cewa, "Ki je da sauri ki duba shi, akwai matsala babba." Juyawa ta yi da gudu tana waiwayen Jekadi a karo na farko tana haurawa saman Malik. Dukkanin jikinta na rawar tsoro da firgici, ita kuma Jekadi kai tsaye ɗakin Fadima ta isa, ta sanya mukulli daga waje. Kafin ta fara ɗakin Mam Sara, tana fidda wani irin gurnanin azaba da wahala. Tana shiga ƙaton falonsa na farko, ta ga ƙofa biyu, ɗaya ta falonsa na biyu, ɗaya kuma ta ɗakin matarsa Laila. Bata tsaya komai ba, ta nufi wanda kafafunta suka jata, ta buɗe da sauri ta faɗa. Nan ma wani falo ne, tana hango ƙofar master bedroom ɗinsa, ta nufi wurin da gudu, ko ganin gabanta ba ta yi sosai. Cak ta tsaya a tsakiyar ɗakin saboda fitowarsa kenan daga wanka, daga shi sai towel iya ƙugunsa. Dukkanin fatar jikinsa ta yi jajir kamar an masa duka da danƙo. Hankalinta take ƙara hargitsewa, tana bin jikinsa da kallo, ƙafafuwanta na ɗaukar rawar tashin hankali ganin wannan mummunan al'amarin. Saboda jininsa na da tsananin ƙarfi ne yasa yake iya kontrolin tsananin azaba da raɗin da yake ji na juyawa a jikinsa. Ya ɗauke idanuwansa daga kallonta tare da juya mata baya saboda rashin kayan jikinsa. Ganin masifar ta fi yawa a bayansa yasa bata san lokacin da ta ƙaraso da gudu ba, ta ɗora duka tafin hannuwanta a tsakiyar bayansa, wanda ya sa wata ajiyar zuciya mai ƙarfi ta kubce masa saboda wani sanyin sauƙin azaba da ya ji. Ya juyo ga baki ɗaya yana kallonta, hannuwanta a kan jikinsa, ya lamshe fararen idanuwansa da suka koma jajar, ya buɗe space a kanta. Baya jin komai a game da mace yanzu, amma haɗuwar jikinta da nasa ya raunana azaba da zafin da yake ji sosai. Ya sake ware idanuwansa a kanta tare da matsowa cikin jikinta sosai. Ta yi saurin yin ƙasa da ido, zuciyarta na harbawa har yana iya gani ta saman ƙirjinta. Hannu ɗaya ya sa ya zagayo ta tare da matse ta a cikin jikinsa. Ya sake jin wani sanyi, ya sauke ajiyar zuciya tare ɗan sassautawa yana kallon fuskarta. Daidai lokacin da ta ɗago, zuciyarta na harbawa da tsoro da firgici da komai ma. Ta kalle shi, idanuwansa suka shiga cikin nata, kusan a tare suka sauke ajiyar zuciya. Ya ɗago hannuwanta a hankali yana kallon fuskarta, ya ɗora a kan boturar rigar baccinta. Ta mai da idanuwanta a hankali ta rufe, bugun zuciyarta na ƙara tsananta. Sai da ya gama cire boturar nan tsaf, ya ƙara rungume ta a jikinsa. A tare suka ƙara sauke ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya, musamman shi da ya ji sanyi na shigarsa. Ya rungume ta ga baki ɗaya a cikin jikinsa, idanuwansa a limshe. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Duk wuya duk tsanani ina nan tare da ke. Burin raina farin ciki in kasance da ke. Ba ta